Baƙin ciki na, Katsina ta ƙi zama lahiya. A duniyan nan danginmu da kakata ta uwa Hajiya Habi suka zo suka ɗauke mata shanu, tana nan wurin suka zo Haruna jikanta suka yi mai gundawa 17, tana nan bata san mai shiga ba, bata san mai hita ba. Muka yi haƙuri da duniya. Kuma Abubakar a ce kwanan nan kusa da sallan nan ya hito masallaci a kama mamu shi a yanka mamu uban shi ya mutu. Ana haka aka yanke shi, ko gaisuwar shi ban je ba saboda baƙin cikin na ga kuma an yanka ɗan Audi. A duniyan nan ina za mu mu zanna a rayuwarmu? Muna son zama kaɗan.
Bari mu dawo nan Kano. A nan Kanan za mu tafi ga batun gargaɗi da kiraye-kiraye wanda hukumomi suka shaye kuma suke kan yi game da al'umma su ɗauki matakin kariyar kansu daga batun ambaliyar ruwa da ake sa ran wasu daga cikin ƙananan hukumomi ka iya fuskanta a jihar Kano. Sai dai lokacin da hukumomin ke wannan ƙoƙari, wasu al'umma na unguwar Tudun Wazirci suka taho hannunsu a ka suna kokawa da wasu da suka kira su a matsayin marasa kishi wanda suke ƙoƙarin yin gini akan wata babbar hanyar magudanar ruwa wacce ta haɗe wasu daga cikin unguwannin yankin. Ga yadda tattaunawarmu ta kasance da su.
Sunana Yahaya Auwal Ibrahim daga Tudun Wazirci namba 3, Local Government ɗin Municipal. Sakamakon ambaliyar ruwa da ake yi a jihar Kano. To saboda haka mu kuma nan muka tashi da wani ibtila'i na wasu mutane maƙotanmu za su zo su yi mana aiki a kan magudanar ruwa. Saboda haka muka je muka kai ƙara wajen KNUPDA. KNUPDA suka ce mana za su zo, suka zo suka ba su a rubuce, suka gani, suka ce musu kasi wannan ginin, suka ba su a rubuce. Saboda haka ba su ji ba, suka zo suka fara ɗora gini. Muka sake zuwa police station muka kai su. Da daddare suka zo suka fara aiki. Saboda haka police suka zo suka ce su ma su bari, suka ƙi bari. Saboda haka muka sake komawa wajen police muka ce ga su fa sun sake ƙin yin wannan aiki. Police dai ba mu sami haɗin kai a wajensu ba. Saboda haka muka garzayo gidan rediyo domin a gaya wa mahukunta domin su ɗauki mataki don kada a samu wata hatsaniya a unguwa.
Kamar waɗanne irin gini ake yi a kan lambatu ɗin?
Ɗakin suka ɗora.
Me za a yi a kan ɗakin?
Shago.
Su waye suke wannan aikin?
'Yan unguwa ne, maƙotan wajen ne.
To ku me yasa ba ku same su kun gaya musu ba?
Mun gaya musu, har zama da su mun yi domin a sami maslaha kasi wannan aiki, saboda haka zai haifar da ɓarna da gidaje da yawa.
Su an ba su izinin su zo su yi wannan gini ne kamar ku yanda kuka je kuka kai ƙorafi ita a hukumar KNUPDA ɗin?
A'a, ba su ba su izini ba. Hasali ma cewa suka yi kasi, suka kawo musu takarda a rubuce. Suka ce ba wanda ya isa ya hana su, ko gwamnati bata isa ta zo ta hana su ba. Mun gaya mai unguwa ma, masu unguwanni guda biyun mu na Ciranci da Tudun Wazirci, duk mun gaya musu kuma suna kallo.
Ku yin ginin akan wannan lambatun kuna tunani akwai wata matsala da zai iya haifarwa al'umma wannan yankin ne?
Zai haifar, saboda me? Saboda idan wannan shara ta cika wannan kwalbati din, muna so mu fito da ita bakin titi domin hukuma ta zo ta kwashe wannan kwalbati.
Ku yanzu menene ƙorafinku ga hukuma akan wannan matsala?
Hukuma ta zo ta duba Allah ta ceto mutane daga cikin wannan bala'i da za su jefa su.
Yanzu kuma bari mu je ga abin takaicin nan da ya faru a makon da ya gabata, inda wani mahaifi da taimakon matarsa suka tsare matashi Ahmad da aka fi sani da Na Mama, wanda ita wannan mata kishiyar mahaifiyarsa ce, wadda mahaifiyarsa kuma ba ta gidan kimanin shekaru 7, kamar yadda shi kansa Na Mama ya bayyana mana lokacin da aka kawo shi asibiti.
Faruwa. To sai ina cikin ɗaki ne, sunana Ahmed Abdurrahman, Bashi Abdurrahman. To ina cikin ɗaki, to ni ban san mene ba aka samu aka nika samun ƙafa. To ina cikin ɗakin, ita ta ƙwanƙwasa ne na ta ce min ita ta zo ta karɓar min ga 'yancin ga abin da ake min marasa kyau. To tana yanayin magana da baki ne ce to wayannan su waye suka zo ne? Ni already dama sun riga sun toshe min basira, sun sa ni mantuwa. Shine nake cewa to su ne suka ƙwanƙwasa. Shi ne suka ƙwanƙwasa min, suke ringa ƙwanƙwasa suna ɗan mama Ahmed, Ahmed Abdurrahman, Abdurrahman, Ahmed Abdurrahman, ɗan mama Ahmed Abdurrahman.
Wata malama Hauwa'u ita ce ta kwarmata halin da Ahmad Na Mama ya kafin daga bisani jami'an tsaro su ceto shi.
Unguwar 'yan gargajiya Kowa ba zai iya ba. Sai na roƙe shi, na ce mai, dan Allah zaka iya kai ni gurin? Sai ce gaskiya ni mace ce, ba zan iya ba. Sai na ce mai kar ya damu, in Allah ya yarda ko da in na tafi gurin nan zan rasa raina, insha Allah in dai buƙata za ta biya zan je na yi abin da ake so. Sai ya ce min to shikenan. Sai ya ɗauke ni a mota, da muka je anguwan sai ya sauke ni. Ya sauke ni, sai ya nuna min inda zan bi, sai na tattaka a kafa, sai ya zo ya nuna min gidan. Da ya nuna min sai ya tafi a abin shi, sai ya gaya min sunan shi na mama. Na yi magana na mama, na mama, na mama, shiru. Na daɗe a gurin bai yi magana ba. To bayan na dawo gida sai na sanar da 'yan sanda. Da na sanar da 'yan sanda na ce kaji kaji abin da yake faruwa. To da na gama da su kuma sai na zo na yi report a group group. Bayan na gama wannan shine washe gari sai suka kira ni suka ce min zan iya gane gurin. Na ce insha Allahu. Muka tafi, da muka je hanya sai na ɓata ban gane ba, sai ƙawata sai ta sa mu a hanya. Da muka je muna knocking a gidan, sai muka yi sallama, sai ta ce waye? Sai na ce mata baƙi ne. Sai ta ce min wanne irin baƙi ne za su zo mata haka tsakar dare? Sai na ce ta yi haƙuri, mu dukan mu mata ne ƴan uwanta, kuma ba wai mun zo mu cutar da ita ba ne. Sai ta buɗe ƙofa kaɗan haka. Da ta buɗe ƙofa kaɗan tana ƙoƙarin ta mai da ƙofan ta rufe, sai muka tura ƙofan sai muka shiga gidan. Sai na ce mata muna neman na mama ne. Sai ta fara faɗa tana zage-zage, ita bata san wani na mama ba, ba wani na mama a nan gidan. Sai shi ya fara magana a cikin ɗaki yana cewa hajiya, jiya ma na yi magana baki ji ba, dan Allah ki taimaka min ki fito da ni a gurin nan, za su kashe ni, dan Allah ki taimaka min za su kashe ni. Sai na rasa a cikin ɗakin da yake maganan, na rasa a wane ɗaki yake magana. Sai daga baya sai ƙawata ta ce ga ɗakin da yake magana fa. Sai muka ce ta buɗe take, sai na fara mata hayaniya, na ce wallahi sai ta buɗe. Tana buɗewa ya zo bakin ƙofan ma da ɗuwawu haka yake ja har ya zo bakin ƙofan. Ana buɗe cikin ɗakin, ɗakin yana wari, a nan yake fitsari, a nan yake kashi, a dandamalin ƙasa haka a gurin yake kwanciya. Sai bayan ta ga ya fito sai take cewa wai sun kashe mai kuɗi ya kai miliyan 7, kuma sun kai shi gurin mai magani. Sai na ce mata yanzu a matsayinki na babba kuma uwa, bai kamata a ce kin bar mara lafiya a cikin wannan yanayin ba, tunda ai ga yaranki duk kina tare da su, ya kamata a ce a yanda yake cikin wannan halin yana cikin asibiti. To iya abin da na sani kenan. Sai aka ɗauko shi shine muka fito da shi.
Ina mahaifin shi?
Yana police station.
To ita kuma fa?
Ita ma an je an taho da ita.
To lokacin da ka wannan hayaniya ba ku fuskanci wata matsala ba, ba wani abu da ya faru da
A'a, ai da ta dinga hayaniyan, tunda mu ga abin da muka je nema, ai kaga mu ba hayaniya muka je ba, bai kamata mu yi hayaniya da ita ba, tunda Allah ya taimake mu mun samu abin da muke so.
Kakakin rundunar 'yan sanda Abdullahi Haruna ya yi mana ƙarin haske game da wannan batu.
Alhamdulillahi, ranar 13 ga watan 8 2020 da misalin ƙarfe 11 da minti 15 na dare mun samu rahoto akan cewa wani mai suna Aminu Farawa ya kulle ɗansa mai suna Ahmad ɗan kimanin shekaru 30 na tsawon shekaru 7 a garejin mota a cikin gida. Da muka samu wannan rahoto sai muka tura 'yan sandanmu na farin kaya wanda suka tabbatar mana da abin haka ne, wanda daga baya kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A Sani PSC ya tura jami'anmu na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo kenan, inda suka ɗauko wannan matashi tare da kai shi babban asibitin Murtala da kenan cikin gari. Shi kuma mahaifin wannan matashi tuni mun kama shi da shi da matarsa. Bincikenmu na farko mun kama su da laifuka guda biyu na tsarewa da kuma kullewa da suka masa a gida na tsawon wannan lokacin. Daga baya kuma bibiyar bincikenmu sai nuna mana cewa ai akwai yunkuri na kisan kai da suka so su yi masa, ganin yadda ba su kula da shi ba da kuma karantar abinci da ake bashi da kuma wasu bincike da muka ci gaba da yi, saboda gidan ma da suke zaune shi mahaifin kenan da matarsa ta yanzu, asali akwai mahaifiyar shi wannan matashin da aka kulle ta rasu, da ta rasu kuma sai aka yi amfani da wannan dama aka kulle shi. Muna tunanin ma gidan suke so su mallake.
A wani batun mai kama da wannan, a unguwar Sheka ma irin wannan lamari ne ya faru inda aka tsare wani kimanin shekaru 15. Shirin Idon Gari ya halarci gidan da aka tsare wannan mutum har na tsawon shekara 15 ba tare da samun kyakkyawar kulawa ba.
A nan ɗakin da ake zargin an killace Ibrahim kenan Lawan, wato tsawon shekara 15 a nan unguwar Sheka Fulani a ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda ake zargin cewa tsawon shekara 15 yana wannan ɗaki da kuke gani muna ciki.
Saboda ana zargin cewa don a koya masa tarbiyya, kamar yadda ita abokiyar zaman mahaifiyar wannan wato magidanci mai shekara kusan 40, wato Lawan Ibrahim, yake tabbatar mana. Kamar yadda za ku gani nan, kwanuka ne, ga abin shan ruwa, ga kuma abinci da kwanon cin abinci wanda su ma suke wato zama a matsayin abin da yake ci. Sannan kuma kamar ga turke nan da aka ɗaure shi a Lawan Ibrahim. Nan kuma kamar yadda ake gani, rahoton yana cewa ragowar abinci da yake ci shi ake turowa nan wajen domin wato ya zama kamar wato wanda bai amfani da shi ba ya zama a matsayin wato an ɗebe shi daga bisani. Ɗakin dai gashi nan kamar yadda kuke gani, za a iya cewa ɗaki ne wanda wato ɗaki ne yake buƙatar kulawar gaggawa, ko kuma ba window, ba ƙofa, wanda kuma hakan zai iya zama kamar barazana ga shi wato Ibrahim Lawan, musamman da damuna ko kuma.
A nan ma kakakin rundunar 'yan sanda Abdullahi Haruna ya yi mana ƙarin haske game da wannan batu.
A wannan dai shekara mun samu irin wannan shi kuma a unguwar Sheka, a yanda shi ma aka kulle wani mai suna Ibrahim, mahaifinsa mai suna Lawal, a unguwar Sheka ya kulle shi, shi kuma na kimanin shekaru 15 a ɗaki, ɗakin ma mara kyau mai yoyo. An sa shi a wani yanayi wanda ko dabba ma ba za ka sa a cikin wannan hali ba. Bayan mun samu wannan rahoto, kwamishinan 'yan sanda kamar wancan ya tura 'yan sandan kankace kwabo, wato na Operation Puff Adder kenan, tare da likitoci na 'yan sanda suka ɗauko shi daga wannan ɗaki, aka garzaya da shi babban asibitin Malam Aminu Kano da ke nan cikin gari, wanda yanzu haka an kwantar da shi. Da mahaifin da matarsa wacce take gidan tuni suna hannunmu, yanzu haka shi ba bincike ya fara nisa.
Wani kira gare ka ga al'umma wajen kwarmata muku irin waɗannan al'amura da suke faruwa, duba ga cewa duk tsawon shekaru ake samu sannan a gano wannan al'amari?
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun koma abin da ake cewa community policing, wato aiki tare da al'umma. Mun faɗa kowa fa yanzu ɗan sanda ne. Ba wai ina nufin fa kawai ka je ka samu tela ka so kaya irin namu ka ɗinka kawai ka fito ka ce ai an ce mu 'yan sanda ba ne. A'a, ka kula da kanka, ka kula da tsaron kanka, ka kula da tsaron gidanka, ka kula da tsaron makwabtanka da unguwar da kake. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Kowa ya sa ido duk inda aka ga wani hanzari, wani motsi, ko irin waɗannan abubuwan suna faruwa, ba abu ne da za a bar su su ci gaba da faruwa ba. A yi ƙoƙari, akwai police station a ko ina, ƙananan hukumomi guda 44 da suke jihar Kano. A yi ƙoƙari a je a sanar, wanda insha Allah in dai an sanar, mu kuma za mu ɗau matakin da ya kamata.
A ƙoƙarinta na kauda cinkoso a kasuwanni da wasu daga cikin titunan jihar nan, gwamnatin jihar Kano na bayyana cewa ta shirya tsaf domin tunkarar cinkoson nan na titin zuwa Katsina wanda ya tashi tun daga Ƙofar Ruwa zuwa Multara, inda ake samun cinkoso kuma ake kallon masu kasuwanci a gefen titi suke jawo wannan lamari. Kasuwar Sabon Gari da kasuwar Singa, Alhaji Uba Zubairu Yakasai shine ya tabbatar da hakan, wanda Uba Zubairu Yakasai ɗaya ne daga cikin 'yan kwamitin da gwamnatin jihar Kano ta kafa domin tunkarar irin waɗannan matsaloli. Yana mai cewa ba a kasuwar Sabon Gari wannan aiki na kauda cinkoso ya tsaya ba.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na farko za mu yi Allah godiya, mu yi mai girma gwamnan jihar Kano godiya, wanda ya haɗa wannan team guda huɗu, MD guda huɗu aka haɗa akan wannan aiki, kamar ƙarƙashin task force akwai MD Karota, akwai ni MD Sabon Gari, akwai MD REMASAB, akwai MD KNUPDA, wanda wannan haki ne wai rataya a kanmu da police da DSS da civil defense da 'yan vigilante. To, duk wanda yake inda ya san mutunta kansa da darajar jiharsa, ya san wannan aiki an yi shi ne bisa kan doka da oda. Saboda wannan gyara da aka ɗauko ake yi kamar a kasuwar Sabon Gari, duk mutumin da yake da iyali wanda yake son ya shiga kasuwar Sabon Gari ya siyayya, wallahi a da bai isa ya ajiye motarsa ba, tunda ba wajen ajiyewa. Wajen shiga ma turmutsutsu ake tsakanin mata da maza. Ka shiga kwano ina ya jan gyalen mace, mutane na gogayya da mata, wanda a addininmu ma haramun ne. Ko a wannan muka tsaya, addininmu haramun ne, Allah zai ba mu lada. Na farko, wanda ka gansu duk akan gwata ɗin nan da suke aiki, ba wata hukuma da ni a nan ofis ɗina aka ce an ba su takarda wadda suke biyan gwamnati. Yawancin wanda suke kan gwata ɗin nan, ni na san ba da sani wa'yansu daga cikinsu da yawa ba a sanin kansu suka yi wannan ba. Dalili, suna ganin suna biyan masu kuɗin Ƙofar gidajen suna ba su kuɗi suna ɗauka ko suna ba hukumar kasuwa na abu. Ba wanda yake ba mu ko kwabo, ba kuma wanda daga hukumar kasuwa muka ba shi takarda muka ce ma wannan temporary ne ka je ka zauna a wannan duk inda ga an cire ɗin nan. To alhamdulillahi, mun wa Allah godiya, mun yi aikinmu kuma muna ci gaba da shi da yadda Allah. Wannan kasuwa ba kasuwar Sabon Gari kaɗai ba, duk kasuwar da ka sani ka zaga 'Yan Kaba ga inda muka tashi mutane muka ce su koma can ƙarshen hanya. Ka shiga kasuwar 'Yan Kaba, za ka shiga da mota, za ka yi tafiyar ka ba wani matsatso. To kasuwannin nan gaba ɗaya na jihar Kano da duk inda yake da irin wannan abu a kan titi wanda gwamnati ta kashe maƙudan kuɗi ta yi shi, da yadda Allah za mu gyara shi daidai gwargwadon ƙarfin da Allah ya bamu. Kuma wannan an ɗauko aiki ne mai girma gwamnan jihar Kano Khadimul Islam, duk mutumin da yake da kishi, duk mutumin da zai gyara muhallinsa, to abin da ake a wannan tituna da ake na Sabon Gari ɗin nan, wallahi kare ba ya ci ba. Kaga na farko cikin nan gurin zaka tadda mata a nan suke kwana, don lokacin da muke aiki da dare mun je mun tadda irin waɗannan mutanen a cikin wannan gujen suke kwana. Ɗaya kenan. Na biyu, ana iya ajiye yaro ma jariri in an haifa a tafiya. Na uku, a kan titi ni da kaina da ni da group ɗinmu gaba ɗaya, mace ce a kan kwalta an kashe kuɗi maƙudai a rawun ɗin Fage, a kan kwalta cikin gefen rawun take so ya ƙosai, wadda ba 'yar jihar nan ba ce, wadda a jihar su ba ta isa ta wannan gefen titi ma ba za ta yi ba. To in ba mu gyara garinmu ba, wani muke so su zo su gyara mana? In ba mu tsaftace garin nan ba, wa'yansu muke so su zo su tsaftace mana? Duk wanda yake da kishin jihar Kano ya san wannan abu, in dai ɗan kasuwa ne wallahi ya san taimakonsa aka yi. Saboda akwai 'yan kasuwar da suke nan kan kwata wanda aka tasa ɗin nan, wallahi ya zo nan da kansa ya ce wallahi shi ina bin bayan gwamnati, saboda shi ma ya san rai ne ya kashi gurin. Lokacin mai girma gwamna Ibrahim Shekarau an ba su guri ga kasuwan nan a gidan fulawa dakata, wallahi shaguna 8,000, tsakanin 8,000 da 6,000 muka je muka irga, ba kowa a ciki. Kuma duk yawancin irin wannan mutanen masu kama waje zauna ɗin nan su ne dai wanda aka taimaka aka ba gurin nan. To mu a cikin su mun san akwai masu biyayya, akwai wanda suka san mutunci, wa'yansu sun zo sun zauna ba da sanin su ba ne tsakani da Allah. Dan na fi ƙaunar tsoron Allah da kowa. Yawancinsu suna ganin kuɗin da suke bawa masu gidajen da suka ajiye su, suna ganin suna da wani haɗi ne da hukumar kasuwa. Ba mu da wata halaƙa da wannan abu. Ba wanda yake ba hukumar kasuwa naira ɗaya. In kuma da wanda yake ba ta ya zo ya faɗa. Ɗaya kenan. Na biyu, duk gurin nan walkway ne na hanyar mutane. An yi wannan interlock ne don motoci su hau, mutum ya shiga kasuwa, ya shiga ya siyayya ya fito. Yan su kansu 'yan kasuwar wanda suka san me suke daɗi suke ji. Kuma jihar Kano ɗin nan ba mu da inda ya fita. Kuma wannan gyara ba in Allah ya soya da sai mun gyara tsaftace garin nan gaba ɗaya. Saboda tun daga Murtala Muhammad Way, a Ahmadu Bello Way, a Murtala Muhammad Way har ka dangana da Wafa, ka bi ka ga inda Allah ya gyara aka gyaran gurin nan.
Wato ba kasuwar Sabon Gari kawai za ku, duk kasuwannin.
To ai ana ce ma joint team ne aka haɗa. Inda kasuwar Sabon Gari ce za a yi da yanzu ai ma maganar an shige ta. Kano ce gaba ɗaya za mu yi da yadda Allah. Muna fata mutane wanda ya gani an masa ba daidai ba, ba zagi zai ba, ba ɓatanci zai ba, ya zo ya ba da shawara, ƙofar mu a buɗe take. A'a mun yi kaza, an yi kaza. Yanzu akwai mutumin da ya kira na jiya, mi wa Allah mi wa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mu je mu gyara hanyar Kurna. To na ce masa mu duk inda muka tunkara za mu yi aiki da yadda Allah sai mun yi nasara. Saboda za mu yi ne, za mu baka notice kafin a je a gaya ma bar abu kaza. To shine ka fita hakkin mutum. Tunda duk wanda kaga an je an taɓa wajen su ɗin nan, ba wanda ba a je an sa masa stika ta ya cire abinsa ba. Ba wanda suka burge ni suka nuna mutanen jihar Kano ne kuma suka nuna suna da mutunci, sai inda na fito tsatsona Singa. Ran da aka je aka sa da kansu suka taso, mataimaki na shi yake riƙe da gurin, Bello Sani Kura, ya zo ya ce shi buƙatar su ba sa buƙatar gwamnati ta shiga ta cire wannan abu, su za su cire da kansu. Kuma aka ba su adadi suka zo suka yi. To kaga duk wanda ya wannan, kai kuma sai ka nemi ya za ka taimaka wannan mutumin. Yanzu na Sabon Garin nan wata 6 da ba su notice ba. Wata 6 da ba su notice, REMASAB ta ba su wata 6. Amma ba wanda ya ji, ba wanda ya kula. Akwai gine-ginen da aka yi aka ce ma mu ne ma muka yi. Amma mu ɗin da muka zo aka ce mu ne muka yi, ni na zo muka fara tsaya maka rushe gurin. Kaga ina ganin mutumin ko mu ne dai Kuma duk inda aka ce ma wannan abu temporary ne, to a kowane lokaci in dai ka zo an baka temporary ko container ko pallet ko me, an ce ma temporary ne, to ka sa ido ka tabbatar a kowane lokaci gwamnati tana da buƙata za ta zo ta share ka. Ballantana ba mu muka ba su ba, ba abin da ya haɗa mu da su.
Wane ƙoƙari ake wajen sama musu mafita, tunda kun ce wasu sun yi biyayya?
Eh to ai in Allah ya da ita mafita muna nan muna iya ƙoƙarin mu. Akwai wajaje na gwamnati wanda muke ganin da yadda Allah za mu shiga taska Allah mu kai kukansu wajen mai girma gwamnan jihar Kano. Akwai guraren da muka gani muke nema a sahale mana mu mai da su. A'a, ba zan iya gaya masu ba, saboda wannan abu ne sai an sahale mana za mu bayyana. Tunda ba a sahale mana ba za mu bayyana ba, za mu yi malam riga masallaci ba.
Wasu 'yan kasuwar suna kira cewa a mai da irin waɗannan cikin filin wasa na Kano Pillars da ke Sabon Gari.
Filin wasa na Kano Pillars, to ita ka san gwamnati, duk wanda ga Allah ya bashi mulki to ya fi ka sanin Allah ya ɗaga shi sama, sai ya hango kai abin da baka hango ba. In wannan shawarar da aka bayar ta yiwu, falillahi alhamdu. Mu ba ma son muga kowa ya tagayyara, saboda Kano gari ne wanda Allah ya sa masa albarka da harkar kasuwanci. Duk inda ka je ka dawo, sai dai ka dawo Kano ɗin nan. Allah ji kan Halifa Isa Rabi, lokacin da yake kawo kaya, wallahi kowaye kai, komai matsayinka, komai mukaminka, in ya ɗauko kayansa a jirgin ruwa sai ya kawo Kano, sai dai ka zo ka siya da Kano ka kai Lagos. To irin wannan muke fata, tunda muna da matasa wanda Allah ya musu sutura, su bunƙasa kanan da arzikin, kuma su koyi da irin abin da waɗancan attajirai suka yi suka shuɗe suka tafi kuma ana yabansu. Muna fata muna da masu arziki wanda suke da kamfaninnika, muna kira gare su su koyi da wancan bawan Allah, su zo su gina kanan. Ba mu da wani waje wanda ya shige kanan nan, kuma ba inda ake tutiya da shi harkar kasuwanci irin jihar Kano. Akwai ƙabilun da shekarar su 14 a kasuwan nan, an tare musu bakin kanti. Wallahi ran da muka cire da kwana 3 nan suka zo, ni na ɗauka amma wani tashin hankali suka zo min da shi. Riƙe ni za su yi na koce, suka ce sun zo su yi mai girma gwamnan jihar Kano godiya, sun zo su yi godiya ga wannan kwamiti da gwamna ya naɗa ake wannan aiki na tsaftace Kano. Saboda a shekara 14 na kwana 3 sun cinikin da ba su yi a wancan shekara 14 ba. Ba fa yaran ba addinin mu ɗaya ba. To dan Allah kai in kana kishin garin ka bari a yi maka haka. To wannan tsaftace kasuwa za mu ci gaba da yi da yadda Allah. Kuma duk inda yake da cunkoso a kasuwan nan, in sha Allahu a sannu a hankali za mu gyara shi.
Kamar waccan kiran da aka yi muku, shi ma kuna nan za ku je titin Kurna?
Ai ba Kurna ba, duk inda yake da cunkoso wajen titi ne na gwamnati, al'umma na shan wahala. To mu za mu iya ƙoƙarin mu mu taimaka musu da yadda Allah da ƙarfin Allah, ba da ƙarfin mu ba. Za mu yi ne kuma tsakaninmu da girman Allah.
Bari shirin Idon Gari na wannan lokaci ya karkare da batun rusau da 'yan kasuwa masu sana'ar fawa a kasuwar Kurmi suka bayyana cewa sun waye gari ana rushe musu guraren sana'o'insu ba tare da sun sani, wurin da suka ce ya haura shekara 100 suna amfani da shi.
Sunana Yusuf Sale, ina daga cikin memba kwamiti na matasan kasuwar Kurmi Mahauta.
To kai mai sana'a
Sana'a ta sai da nama.
To menene kukan ku?
Kukanmu, akwai al'ummarmu mutane sama da nawa masu cin abinci a nan gurin. Abin da ba mu taɓa gani a gwamnatance ba a abu. A ce wai yau an zo a tashe ka, washe gari kawai an zo an bi ta kan kayan jama'a an rurrushe musu, babu notice ba komai, masallaci da komai da komai na jama'a. Abinda kuma ba za mu yadda ba, yanzu ba mulkin mallaka ake ba, demokaradiyya ce, ɗan ƙasa ne mu, ta ba mu dama. Kuma haka mu muna sa rai babu sanin gwamna a ciki, don gwamna a kullum irin waɗannan abubuwan su suke ɓata gwamnati. Lokaci ne na siyasa, a faranta ma ka bi wanda i faranta ma, an matsanta ma haka haka kuma ita take haifar mana da duk wata matsala ta rayuwa da koma baya. Mutum ne da iyalinsa ya fito, da i fito gun neman abincinsa, ka tashe shi bai san inda zai je ba, iyalin nan nasa bai ba su komai ba, ya koma gida babu. Kaga dole duk halin da yaran nan sa su shiga, su shiga kowanne iri na su samu su ci abinci, ba su mallaki hankalin kansu ba. In sata za su yi, in fashi, in wani duk wani abu na gurɓacewar rayuwar ɗan adam za su yi, tunda ba a ba su abinci ba, ba su mallaki hankalin kansu ba. Eh, gu inda ike Tun shekara 120 gwamnati ta ba mahauta gurin. Mahautan nan akwai waɗanda suke a rumfuna, akwai waɗanda suke a waje. Da aka zo garo layin nan gurin, waɗanda suke a wajen nan na rumfunan nan ma sun mutu shekara 100 da wani abu, wasu sun mutu. An zo gara ƙwace abin nan bai yi ba, wasu sai suka yi amfani da wannan kafa.
Sunana Ɗanladi Madaki Amadu.
To, a matsayinka na dattijo, ya za ka gaya mana yadda wannan guri ya taso?
Wato wannan guri yadda ya taso, tun lokacin Turawa aka ba kakannin iyayenmu wannan guri, kuma suke zaune a wannan guri, kuma suna biyan rabano. Shi kakan mahaifina ma, Madaki Tanko, shi ne mai haɗa kuɗin rabano daga nan ya kai fasa ofis na Fage, ko ina nan fasa ofis ɗin ko babu nan, shi yake haɗa kuɗi yake kaiwa na rabano tun a wancan lokacin, aƙalla shekara 120 ko sama. Shi Madaki Tankon nan a lokacin nan wannan ce yan ce yan ce. To kuma shi Madaki Tankon nan abokin Galadima Abdulkadir ne. Shi Galadima Abdulkadir shi isa shi i ba shi izini izo a raba mahauta wannan guri tun lokacin Turawa. Kaga wannan layin, mai martaba lokacin Sarkin Kano, Allah ya ji kansa, Abbas, aka gina shi, iso ma ginawa wannan layin. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji ɗansa bayan Usman na biya rasu, shi mana wannan ginin. Kuma iyayenmu da kakanninmu suke ta zaune a nan. Iyaye suka zauna, kakanni suka zauna, mu kuma gashi muka zo muke zaune a ciki, muna ɗan neman abincinmu. Jama'a dubunnai ce take cin abinci a wannan guri. Kuma gashi sai muka waye gari, mu muna cewa ma nan tsakiya za a fidda 'yan rumfuna, ba mai zaton a banmu da namun, ba mai zaton haka ba, sai muka tara ana rushewa gaba ɗaya. Dan ni ina gida da safe na samu labari, kaga rumfata nan tuni ta kanta ma da suka fito tana aka fara.
To yanzu yau ka gudanar da sana'ar da
Yo yaushe ina wajen sana'ar ma yake? Ai babu iri na iri na a nan, ba san adadi ba wanda ba sa sana'a.
Ya kuke gudanar da rayuwar ku?
Haka muka haƙuri, yara dai suna tallafa mana. Ko je yarinya ta kai mun abinci daga gidan mijinta. Amma in ba haka ba, ba mu da komai wallahi. Dama ba abu ne a hannunmu ba, ba wani abu ke da shi ba. Sai ka fito za ka samu abin da za ka ci da iyalinka. To gashi kuma an waye gari an zo a rugurguje wajen, amma ba mu san yadda Allah zai mana ba. Ita gwamnati da shinanta za ta taimaka mana. Wannan irin wannan masu batsama su suke jawo gwamnati.
Ni ne Alhaji Awwal Usman Yola. Ƙorafi ne da mu.
Menene sana'ar ka?
Nan mahauta.
Me sana'a?
Ina yanka, ina fawa.
To menene kukanku? Me kukanku?
Kukanmu an zo ba notice ba komai, an waye gari an ce kowa ya kwashe kayansa. Muka ga an zo da gireda ana rushe mana waje. Akwai rumfana na kakanninmu, akwai na iyayenmu. Aka yi zaɓe, aka zaɓi waɗansu sama da mutum 50, waɗansu ba a sa su a takardar ba, iyaye da kakanni. Shi kuma mai ɗaukar suna ciyaman da ya zo ya neme mu, za mu gaya wannan rumfar wane da wane da wane da wane. To dube yi wannan ba, sai yi son kansa.
A matsayinka na dattijo, Yaya wannan wuri ya somo?
Na'am. Wannan waje inda ka gani haka na taso na gan shi, amma tun zamanin, an ce tun zamanin sarki to shikenan. Ka gani, mu ma haka iyayenmu ma a nan muka da kakanninsu.
Yanzu me kuke fata?
Yanzu muna fatan, muna roƙon gwamnati ta yi mana adalci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni ne Alhaji Batura Alhaji Baba. A taƙaice na shekara ya kai 50 a nan gurin. Ni kaina ba iyayena ba. Ba inda na sani sai nan. A nan nake kwana, nake tashi na yi nemi abinci na da ƙasanmu da yayyenmu da iyayenmu, duk a nan muke. Amma sun zo sun ɗau matsayi sun yi wa kansu, mu kuma ba mu ga matsayinmu ba, kuma ba su gaya mana makomanmu ba. Ka san dai ko daga Nijar muka zo, ka shekara 50 a waje, za a duba ka. Ko daga Nijar ka zo, ba a Najeriya kake ba, ka zo daga Nijar ka zo ka zauna ka shekara 50 a waje, za a san matsayinka. To amma mu har yanzu ba mu san matsayinmu ba. Saboda haka muna neman gwamnati ta yi mana adalci.
Duka-duka da wannan shirin Idon Gari na wannan lokaci ya kawo ƙarshe. Sai a biyo mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum.